Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake muku zafafan karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda har yanzu muke nan a cikin ƙayataccen littafinmu mai suna Bankaɗa, wanda Hadiza Adamu Shitu, Mrs. Muhammad Nuhu na Marwa ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. A hankali sai ciwon ya wuce, ya zama na cewa ba ta jin ko ɗigon shi. Wannan ya tabbatar mata da cewa maganin ba zai yi tasiri wajen fitar cikin nata ba. Gashi ba ta san wani maganin da ya kamata ta sha ba, kuma ba ta da wata ƙawa ko aminiya da take ganin kanta ya waye da irin harkar. Duk wadda za ta gaya wa tana ganin kamar ban kaɗa sirrin zuciyarta ne. Cikin wani dare bacci ya ƙaurace wa idanta, tunaninta ya tsananta akan yadda iyayenta za su dubi lamarin yayin da cikinta ya bayyana ko ta haifi ɗa, yanda za su kore ta ne take jinsa a cikin zuciyarta. Ba ma haka ba, takaicinta ta haifi ɗan nata ta sa shi a gaba tana kallo a cewarta. A cikin zuciyarta ta dinga ayyana abubuwa da dama, ta girgiza kai da cewa cikin zuri'arta ba ta taɓa jin wata da ta aikata irin wannan laifin ba, bare har ta san irin hukuncin da za a yanke mata. Amma tabbas duk abin da zai faru, sassaucinsa abu ɗaya ne a gare su, su kore ta daga gidan, kora ta har abada da ba za ta iya dawowa cikin rayuwarsu ba. Ta share ƙwalla na rashin makaman abin dai da ta sani komai nisan dare gari zai waye, kuma ramin ƙarya ƙurarre ne. Ta zabga tagumi, hawa yana bin kuncinta duk tsawon minti guda tana jaddada Allah ya isa ga malam. Ya mata cutar da ba za a iya amincewa da ita ba, ya cuce ta, ya yi mata aika-aika, amma waye shaidar ta wanda zai amince da gaskiyarta? Tsam ta miƙe kamar wacce aka tsikara, domin ta tuno da wata dabarar da ta ga wata ta yi ta a lokacin yunƙurin zubar da ciki a fina-finai. Duk da yadda ta yi ɗin ba ta kai ga nasara ba, amma sai ta kyauta da san a kanta, tana roƙon mai duka Allah ya taimake ta ta rufe asirin zuciyarta, kada zuciyarta ta bankaɗo asirinta. Da sauri ta nufi kicin, ta dinga bincike da hasken wayar hannunta har ta lalubo gishiri, jingina abu, ta ɗebo rabin kofi, ta cika kofi da ruwa, ta juya sosai, gishirin ya soma narkewa, sannan ta kafa kai ta soma sha da ƙudurin ta shanye shi duk irin zafin shi tun daga bakinta har maƙogaro. Haka take ta bankawa cikinta, zuciyarta cike da addu'ar Allah ya sa ya amfanin da ya dace kafin wayewar gari. Mu waiwaya mu koma gidan Umman Amira, mu ji wani hali ta shiga da jin yanayin damuwar da yarta take ciki bayan an sallamo ta daga gidan miji. Umman Amira cikin dare bacci ya ƙaurace wa idanta sakamakon wani mafarki da ta yi da Amira. Wani mutum baki kirin ya biyo ta a guje ya kamo ta, tana ihu tana kiran sunan ummanta. Ya ƙarami ya ɗaga ta da ciki a jikinta zai sa ta a ciki ya binne. Tana kallon ummanta tana ihu tana kiranta ta taimake ta, ba ta yi mishi komai ba. Idan umman nata tana tahowa wajenta sai ta ji ana baya da ita, tana miƙa mata hannu, ita ma tana kiran sunan. Haka ta farka cikin firgici, ta yi addu'a ta tofa damanta da hagunta, amma barci ya gagare ta. Ƙirjinta sai bugun uku uku yake har lokacin kamar a cikin mafarkin jikinta yayi sanyi kalau. Abin da take rayawa a ranta, komai Hajiya Kaka za ta ce.
Ce ta yi na rashin kunya, ya zama dole ta je ta ga Amira. Tana ji a jikinta Amira tana cikin wani hali na neman taimakonta. Duk da so biyu tana buga mata waya ba ta yi mata magana ba, amma yau hankalinta ya gama tashi idan Amira kaɗai take son gani. Domin haka tun sanyin safiya ta soma shiri. Bayan ta sallami yara zuwa makaranta, ta nemi izinin zuwa wajen Hajiya Kaka. Alhaji Basiru ya yi murmushi da cewa,
Amina, wato ko 'yar karan ma babu, ina nufin wajen Amira kike son zuwa ko?
Abban Amira, hankalina ya kasa kwanciya ni tun da auren Amira ya mutu. Ƙwalla ta tara idanta har ta ƙarasa furta sauran kalamanta. Alhaji Basiru ya zauna a gefenta da cewa,
Amina, ki kwantar da hankalinki kamar yadda nawa hankalin ya ɗan kwanta a lokacin da na riski labarin mutuwar auren Amira. Hankalina ya yi matuƙar tashi, na shiga damuwa wanda ban taɓa shiga ba. Sai dai shigar Alhaji Musbahu cikin lamarin ya ɗan kwantar min da hankali, har na yi tawakkali, na soma zargin hakan alkhairi ne a wajen Amira. Amma ina goyon bayan ki je ki ga Amira yanda ta yi kibarta, hankalinta a kwance, ke duk kin tsangwami kanki saboda san 'ya'ya irin naki.
Ya ƙarasa maganar da salon zolaya. Ita ma ta yi murmushi da cewa, sahiban mijin na, har na kai ka?
Wane ni?
Ya ba ta amsa haɗa da riƙe haɓa, ta fita kawai tana dariyar yanda yi. Dan ranar da Amira ta shanye kunin gishirin da ta dama wa kanta, dare ne da ya waye mata ba tare da tarin idanuwanta ba, ko da na minti ɗaya ne, saboda wahala da azabar ciwon ciki da aman da ta dinga yi har ya zarta na maganin da ta sha a baya. Ta yi kuka, ta yi nadamar abin da take shirin aikatawa. Daren wahalar ya tunatar da ita mutuwa da irin komawar wanda ya kashe rai ya kuma mutu ta hanyar aikata hakan. Wahalar duniya ma kenan kafin aje ga ta can wanda ba ma fa. Allah isa mu dace, amin summa amin. Nadama sosai a cikin ranta da alkawarin ba za ta sake yin wani yunkurin zubar da cikin nan ba. Koma dai menene, za ta jure shi domin iyakar shi kunyar duniya ce kaɗai. Ta yi wa malam Allah ya isa sau ba adadi lokutan da numfashin ma ya soma yi mata wuya. Murƙususu da juye-juyen wahala ya kai ta har zuwa wayewar gari. A daidai lokacin da ta fara fitar da rai da rayuwa, tsanani ya ƙara tsananta a gare ta. Barcin rahama ya kwashe ta wanda bata san ma ya ɗauke ta ba. Daidai lokacin ƙarfe 7 ne har da rabi na safiya, bata san ina ta lula ba. Barci ne, mutuwa ne, suma ne, duk bata san me ta yi cikin ukun nan ba har sai da ta ji muryar Hajiya Kaka na tashinta. Ashe ina duniya? Ta faɗa a zuciyarta yayin da take nana ta salati tsawon rayuwarta ba za ta manta da azabar da ta sha a daren jiya ba. Hajiya Kaka ta ce, to ka sa sarkin bacci, ni zan shiga gidan uwani, gashi a tana ma ba ta nan, ki kula da gidan. Ba ta iya cewa komai ba, ta dai tashi ta miƙe zaune. Haka Hajiya Kaka ba ta jira jin ta bakinta ba, ta ɗaga ta miƙe, ta yi waje. Amira ta miƙe cike da mamakin yadda take jin jikinta babu ko burbushin ciwo, sai bacci kawai da kasala da suka addabe ta, jikinta babu burbushin ciwon jiya. Tana miƙewa ta ji wani abu mai ɗumi na bin jikinta, gaban ta yi wani irin faɗuwa wanda ita kanta bata san dalilin yin ta ba, tunda abin da take zaton tana nema ne. Bata tsaya binciken kanta ba, ta shiga ban ɗaki ta soma bincikar kanta, sai dai ba abin da ta yi zato ɗin ba ne. Jikinta a sanyaye ta yi wanka ta fito ta shirya cikin ɗinkin doguwar riga, ta fito ta zauna tana karyawa da baƙin shayi wanda ya sha kayan ƙamshin gargajiya, zuciyarta cike da firgicin halin rintsin da take ciki. Ita ɗaya jal bayan mutane da dama da suka yi sanadiyar shigarta suna cikin kwanciyar hankali abinsu. Kowa rai yayi wa daɗi barin mai shi ne. Kalmar da ummanta ta sha faɗa gashi ta bayyana akan sallamar da ta ji shi, ta sa ta jin wata irin matsananciyar faɗuwar gaba, har kofin da take riƙe a hannunta ya kusa suɓuci mata ya faɗi, sai dai bai faɗin ba, amma ruwan shayin cikin shi ya ɗan zubo mata. Idanuwan tana kallon bakin ƙofar, ba wai gizo muryar ta yi mata ba, ummansu ce kamar yadda take tsammanin ita ce. Ta faɗaɗa far'arta lokacin da umman ta shigo, inda ta ce, la umma, sanda zuwa. Tana maganar idanuwan tana kawo ƙwalla, tana mai da su ta yunƙura ta miƙe, ta sake gyara wa umman darduma da take zaune a kai. Umman tun da ta shigo binta kawai take da kallo, faɗuwar gaban tana ƙara tsananta har ta kasa zama. Amira ta ce, umma ki zauna mana ga waje, ka Umar ɗin, na san kun sha tafiya. Umma ta sauke nan nauyar ajiyar zuciya, ta zauna.
Tare da miƙa wa Amira Umar kamar yadda ta buƙata. Amira ta durƙusa ta gaishe sa ta amsa, sannan ta ce, "Ina hajiyar Amira?" Amira ta ce da ita, "Umma ba ta nan, ta fita gidan uwa ne, ni kaɗai ce a gidan, bar na kawo miki kofi ki sha ti." Ummansa ta yi hanzarin katse ta da cewa, "A Amira, bar shi, sai da muka karya muka taho." Amira ta zauna tana tambayar ƙaninta Umar na kan ciryarta tana ba shi shayi. Shiru suka yi na tsawon mintuna 5, sannan umman Amiran ta ce da ita, "Amira, hankalina ya kasa kwanciya tun ranar da na labarin mutuwar aurenki, shi yasa yau dai na ce bari na daure na zo na ganki. Jikina yana bani ba ka kawai wannan sakin ya faru ba kamar yadda ake ɗora wa matar Alhaji Saminu, sai kuma da na ganki zargina yake son ya zama gaskiya ta ɓangaren da ban taɓa zato ba daga gare ki." Sani muryar maman Amira ta soma sauyawa zuwa rawa-rawa na tashin hankali. Ita ma tana Amiran ƙwalla da take makalewa suka samu damar zubowa akan kuncinta. "Amira, irin saka yadda zaki min kenan, duk irin tarbiyyar da na baki ban taɓa zaton zan same ki a yanda kike ba, amma shi kenan, na gode da irin sakayyar da kika yi mini." Har ƙwalla sun so zubo mata, baƙin ciki ya hana ta ƙarasa maganganu da dama. Ba ta yi niyyar furtawa Amira su ba, kawai ta miƙe ta sa hannu ta ɗauki Umar tana lulluɓe mayafi tana sharar ƙwalla da ke zubo mata, tana sharar ƙwallar da ke zubo mata. Amira kuwa ta ce, "Mama, ban taɓa canzawa daga yadda kika sanni ba, ban kuma taɓa tunanin na canza daga irin tarbiyyar da kika yi min ba." Maman Amira ta watsa mata wani irin harara. "Za ki raina min hankali ne kamar yadda ke raina wa Hajiya kaka hankali? Kina nufin wannan cikin da yake miƙewa da ƙyar cikin wata ɗaya ne a jikinki? Cikin wata ɗaya ne a jikinki?" Amira ta girgiza kai inda ta ce wa mahaifiyar tata, "Mama, bani da abokin shawara da ya wuce ke. Tun ina yar kankanuwata ban taɓa tsammanin wannan kaddarar za ta faɗa mini ba. Boye miki da nayi ne nayi ne, kada ki yarda da hanzari na, amma ban taɓa yin zina ba. Wannan ɗin ma kaddara ce wacce ta riga fata. Dan Allah ki gafarce ni. Wallahi aika aika aka yi mani ta ƙarfin tsiya. Ya kike san nayi? Ba ni da wata da nake ɓoye sirri na da ita, ba ni da wanda zan iya faɗawa. Ke kuma ina tsoron faɗa miki ki ƙaryata ni. Dan Allah ki gafarta mani. Na tuba, ina da cikakkiyar tarbiyya kamar yadda kika sani." Tun da Amira ta soma magana, mamanta ta ci gaba da tafiya cikin ɗacin rai. Amira na bin bayanta, ba ta tsaya ba Amira ta ce, "Mama, ki dakata ki saurare ni. Malam Balaraba ne fa, shi ne mun aika aika lokacin da nake zuwa wajensa karɓo rubutu. Shi ya mini abin da, ki gafarce ni. Dan Allah na tuba." Cak maman Amira ta tsaya daga takun da zai kai ta sauran gidan, ta juyo tana fuskantar Amira. Jin ta ambaci Malam Balaraba ya sa ta cewa, "Amira, me kika ce?" Tana son tabbatarwa abin da kunnuwanta suka je mata. Amira ta ƙara cewa, "Mama, saboda girman Allah ki tsaya ki saurare ni, domin ke kaɗai ce kika san halayyata. Ke kaɗai nake zaton zaki yarda da ni, domin ƙarya ko ƙazafi ba aiki na bane. Ki shigo ciki dan Allah, ya mahaifiyata, ki shigo ciki dan Allah." Maman Amira ta juya fulo ta zauna a inda suka zauna. Jikin mama yayi sanyi sosai, ita ma ta bi ta ta zauna. Amira ta soma ba ta labarin tun daga ranar da suka fara zuwa wajen malam har zuwa ranar da ya mata aika-aika da ƙoƙarinta na zubar da cikin tun kafin ya fito. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maman Amira ta furta haɗa da goge hawayen da ke kwancen male-male akan fuskarta, inda ta yi ajiyar zuciya, ta ƙara matsawa ta ƙanƙama ‘yarta ta riƙe ta a hannu ta ce da ita, "Amira, kin yi kuskure, da tun farko kin gaya mani da bai kai ga haka ba, da kin turatar da ni tun ranar farko, da hakan bata kasance ba Amira, da hakan bata kasance ba. Kin ga da na yi ƙoƙarin yin wani abu mai amfani da zai hana komai tasiri a rayuwarki, amma kada ki ci gaba da ɓoyewa, ki bayyana halin da yake ciki, domin ɓoyewar ba zai miki amfani ba. Kada ki ƙara yunƙurin zubarwa, domin zai iya tafiya da rayuwarki idan kin mutu. A hanyar yin haka za ki iya faɗawa cikin fushin Ubangiji. Allah ya kiyashe mu. Sannan kada ki nuna wa kowa cewar na san maganar, ki yawaita addu'a da neman sauƙi. Ni ma zan taya ki Amira, Ki roki Ubangiji, shi kaɗai ne zai iya taimaka miki, domin Allah subhanahu wata'ala yana faɗa a cikin Alkur'ani, wa anibu ila rabbikum, ku koma ga mahaliccinku, wa aslimu lahu, kuma ku miƙa mashi wuya. To insha Allahu Allah zai karɓi addu'arki. Addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza. Kin ji ko? Kin san menene? Tun farko zuciyata bata amincewa zuwa wajen malam ɗin nan ba, tunda ni ban taɓa jefa ƙafata ba, sai dai tsoron abin da abban ku zai ce ya hana ni hana ki, da kuma ɓoye min wasu abubuwa da kin faɗa min tun a farkon zuwanki, wanda tun a lokacin ki gane manufar malam a kanki. Amma babu komai, kaddara ta riga fata. Ta miƙe da hanzari, zuciya tana cike da tuƙuƙin baƙin ciki, suka yi sallama ta tafi. Amira sai ta ji wani ɗan sauƙin nauyi a ƙirjinta wanda ya tsaya mata a tsawon watanni, har ta soma ƙarfin gwiwar gyara gidan tsaf, ta ɗora musu girkin rana. Bara kuma na waiwayi Alhaji Saminu wanda ya saki Amira a daren farko. Alhaji Saminu tun ranar da ya saki Amira zuciyarsa bata huta mishi da jujjuya kalamanta ba na yadda aka yi aka ɓata rayuwarta a tun lokacin da take gaya masa. Bai zarge ta da yin ƙarya ba, sai dan ya hangi zamansa a nan gaba za ta iya jefa rayuwarta ga yin abin da ya fi hakan, saboda ta mallake shi, ya ji ta fice masa daga rai, domin bai samu abin da ya zata daga gare ta ba, kuma ya hangi cikinta a tare da ita, ya zama tilas ya rabu da ita. Don haka ya yanke igiyoyin aurenta uku da ke kansa, sai dai zuciyarsa ta kasa hutawa da abin da yake hange. Tausayi ne ya tsananta a zuciyarsa, ya ji yana matuƙar tausayin Amira, har yana jin da a lokacin da tausayin nan nata ya ziyarce shi ne da yanzu ya haƙura, domin da ya kai ta a cire cikin. Yanzu ko dai sake ta, babu wata dama da za ta sa ya ci gaba da zama da ita. Sai ya zama na cewa kullum saƙa da kwarwara yake yi, yana tunanin irin ɗacin da Amira za ta shiga da ƙuncin rayuwa bayan iyayenta sun gane ajiyar da take tare da ita, mai yiwuwa ta rasa ranta wajen cire cikin, ko ta haife shi ta zama abar nunawa, abar kyama a idan jama'a. Kila ma iyayenta su kore ta, yarinya ƙarama. Haka da yawa yaran da ake lalatawa suke tsintar kansu, haka iyayensa kenan suke shiga halin da yake ji a cikin ranshi. Abin ya dame shi, barantala ma a ce yarsa ce ko kanwarsa akai wa haka. Lalle rayuwar bariki ba ta da wani amfani sai cutarwa da na damar aikatawa. Sai ta aikata baɗala da yaran mutane, wasu su ɗau ciki su zubar, wasu kuma su haife su suna tsoron su ce naka ne, ai musu rashin mutunci, ko su ce za su kawo iyalanka, yaya za ka ci? Kuma da wani ido za ka kalli yaran? Gashi kuma abin da ka aikata wa 'yar wata sai an tsaya a gobe kiyama, musamman ta yadda aka yi mutum ya samu ɗa ta waje wanda ba na halal ba ne ba. Wannan kenan. Amira na zaune a tsakar gida tana gyaran wake. Hajiya Kaka na daga cikin kicin tana shara, suna taɓa hira da Amira. Hajiya Atine ta yi sallama ta dawo daga tafiyar da ta yi wajen jinyar jikanta da ya kwanta a asibiti tsawon kwana 10. Amira ta yunkura da hanzari da nufin tarar Hajiya Atine da kayan da take riƙe da su, amma nauyin cikinta ya hana wannan yunkuri, sai ta dafa ƙasa da ƙyar. Hajiya Atine na kallanta yayin da ta miƙe. Hajiya Kaka ta fito tana cewa,
A'a, muryar wa nake ji kamar Atine? Hajiya Atine.
Hajiya Atine ido kaɗai ta zuba wa Amira tana kallanta, cikinta a sanyaye har ta zauna. Hajiya Kaka na tambayar ta mai jiki da yadda ta baro.
Ai mai jiki ta ji sauƙi.
Hajiya Atine ta faɗa a taƙaice, sannan ta ɗora da tambayar.
Hajiya Kaka, anya kuwa ba kai yarinya nan asibiti za a yi ba? Ni wallahi kallon mai tsohon ciki nake yi mata, ba ma ƙarami ba, wallahi ba kaɗan ba.
Hajiya Kaka ta ce,
Ha ba dai Atine, yaushe aka yi ma bikin in bar da yaran yanzu ma da kamar tuntuɓe suke yi da cikin a ƙofar ɗakin, yaushe ma za a ce Amira na da ciki dare ɗaya jal?
Hajiya Atine ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ce,
To gaskiya na jima ina wannan tunanin, ina ga yanayin Amira na mai ciki ne, amma dai da buƙatar a yi bincike, Hajiya, musamman idan aka yi la'akari da yadda lamarin aurenta yake, sai an bincika sosai za a gane idan ma cikin ne ko babu, don a sanar da mijin nata da wuri. Ni wallahi da na ga tana dafe dafe ne, abin akwai alamar tambaya.
Abubuwan da Hajiya Atine ta hanga sai yanzu ita ma ta kula da hakan. Tabbas Amina tana ɗagawa da ƙyar, tashi da ƙyar. Nan da nan zuciyarta ta shiga wasu wasi, duk da ba gani ta yi cikin ya tasa ba, ma jikinta ya buɗe sosai. Ko ina nata ya ƙara girma irin na masu juna biyu. Hajiya Kaka Ta ce,
Kada fa da girman banza, yarinyar nan a gabana na kasa gane komai, bincike ma yanzu zan fara domin ba a fa shaidar ɗan mutum.
Hajiya Atine ta ce,
Haba kaka, to kamar ma Amira nutsatsiyar yarinya a ce za ta yi wani abun, ya dai dace a dai bincike ta saboda a gano bakin zaren, a san inda matsalar take. In ma cikin ne tun yanzu a san inda aka nufa.
Hajiya kaka ta miƙe da cewa,
Haba, ni ma hankali na bai kwanta ba Atine, na hasko abubuwa da dama game da ita, zato na ne dai bai kai na yanzu ba.
Ita ma Atine kaucewa kawai take don kada ta tabbatar da mummunan zargi. Amira kuwa da ke tsakar gida tana jin su, zuciyar tana dukan tara-tara har zuwa lokacin da Hajiya kaka ta kwala mata kira, ta amsa ta shigo. Hajiya Atine ta ce, A gefenta ta zauna.
Zauna.
Hajiya kaka ta ce,
Wai ke, yaushe banki da al'ada? Amira, na san dai tun zuwan ki nan baki komai ba.
Amira ta ce, wata na 5 kenan. Ta faɗa ba ta da jan dogon nazari ba. Suka saki salati da tafa hannuwa. Hajiya kaka bakinta har rawa yake.
A lallai ne ba a banza ba mijin ya sake ki irin na kwatance da ban mamaki. Banda haka har yaushe ne aka yi auren? Gashi nan kin ɗauko mana abun kunya cikin zuri'a da zagi da gore-gore da cin mutuncin mahaifiya.
Hajiya kaka faɗa take yi tana kuka. Hajiya Atine na ba ta haƙuri tana cewa,
Da Allah Hajiya kaka ki haƙuri, ai ta ce da laifi da ta zubda mana da mutunci a idanun mutane. Dama yaran nan an ka haife su ba kai falin su ba.
Amina na zaune tana jin su, ko ɗigan hawaye babu a fuskarta. Hajiya kaka ta yi ajiyar zuciya cikin shishshekar kuka ta duba Amira da cewa,
Munafuka, kina wani kallon mutane ido fiki-fiki, kin san kina da ciki tun wuri baki faɗa ba har aka ɗaura miki aure. To ban waye ya miki? Wallahi sai kin faɗa min, ko in karya ki a gidan nan, ko in ce ba ai kin san mahaifinki ba da baki zai tambaye ki ba, cikin ki ne zai yi tsami, me yiwa ma sai sanadin da kika suma, sannan ki farfado ki bashi amsa. Mutuniyar banza, ba tambayar ki nake yi ba.
Ba ta da jin fargaba ba, Amira ta ce, Malam Balaraba ne fa, kuma ni aika aika yi min ba dan ina so ba. Kafin ta karashe maganar, Hajiya kaka ta duba Hajiya Atine kamar a wajenta take jiran amsa ta ce,
Malam Balarabe wanne?
To a nan za mu tsaya ta cikin shirin harshe na, inda yake zuwa muku ta ƙayatacciyar tashar mu mai farin jini kuma lamba ɗaya mai suna Hausa Top TV, inda kuma muke karanta muku ƙayataccen littafin nan mai farin jini mai suna Bankaɗa, wanda Hadiza Adamu Shitu, Isis Muhammad Nuhu na Marwa ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai ku ajiye takaitaccen saƙo wato comment a wannan shafi.